Annabi Adamu, kamar yadda malaman lissafi suka ce tsawonsa ya kai har tsawon taku 235, wasu kuma suka ce 240. Kamar dai da muke gani a bidiyon yanzu dai gashi kabarin ne kusan gaba ɗayansa daga farkonsa har ƙarshensa, wanda kuma duk Allah ya ba dama ya shiga cikin wannan waje zai tabbatar da haka. Waje ne wanda aka ƙawata shi, aka yi masa gini na alfarma, aka yi wajen tsari wanda zai burge dukkanin wanda ya zo. An shimfiɗa sallayoyi na alfarma, an kunna turare a wannan waje ta yadda zaka ji ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali, kuma zaka ji cewa waje ne wanda in ka zo zaka ƙara burin a ce Allah ya ƙara dawo da kai wannan waje. Dubun dubatan mutane suna zuwa wannan waje, maza da mata, yara da manya suna zuwa, musamman malamai na tarihi wanda suke da alaƙa da tarihin mutane, tarihin wajaje, sauran annabawa da wasu abubuwa makamancin irin wannan. Ana ɗaukar hoto mara motsi, wato hoto tsayayye, sannan kuma ana ɗaukar hoto mai motsi, wato hoto na bidiyo kyamara a wannan waje. Ba a saka wata doka wacce take nuna alama mutum ba zai ɗauka bidiyo ba ko wani abu makamancin irin wannan. Mu ma da muke kallon wannan bidiyo haka yanzu da mutane a cikin wannan waje, muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya.